Ƙarƙashin jagorancin Malam Muttaka Rabe Darma, wanda kuma shi ɗa ne na Malam Umar Musa 'Yar'adua. Tun lokacin da Allah ya anshi ran shi, yakan shirya duk shekara a yi abubuwa na addu'o'i da tunawa da neman yadda da tsira ga Malam Umar Musa 'Yar'adua a kowace shekara. Wannan shekara ta 2024 ta yi ita ce ta yi daidai da shekara ta 13 da ana yin ire-iren waɗannan activities ɗin. To bana ma wannan gida ya shirya tsaf don yin wannan shirye-shirye na yin addu'o'i ga shi ran Malam Umar Musa 'Yar'adua, da fata Allah sa yana gidan rahama. Abin da aka fara ko kuma aka tsara tun daga yau Juma'an nan har zuwa jibi Lahadi shine na ɗaya, kamar yau ɗin nan an riga an rarraba takardu a ko kuma kafin in ce wannan, abin da muke son mutane su sani shine na bana ya sha bamban da saura, saboda na bana an samu amincewa da shigowa 100% da ɗaukar nauyin wannan shiri daga gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, wanda kowa ya san Malam Dikko Umar Radda shi ma ɗa ne kuma ɗalibi ne irin na siyasa na Malam Umar Musa 'Yar'adua, kamar da shi ma Injiniya Muttaka Rabe Darma yake. For the first time, wannan shine lokacin farko da za a yi irin wannan abin amma cikin gidan gwamnati. To tun da shigowar gwamnati jiya, gwamnati ta rubuta takardu da partnership da wannan gida na PLBC, an rarraba ma malaman duka malamai. Yau ɗin nan Juma'a a masallatai an yi tuni ga malamai masu hudubobi da a yi addu'o'i, wanda mun san an riga an yi addu'o'in ga shi mamacin, da fatan Ubangiji Allah ya ji kanshi, ya gafarta masa, ya amfani zara'ar da ya bari. Abin da aka fara da shi kenan. Wannan takardu an rarraba su ga kowane irin ƙungiyoyi da muke da su, irin na addini, irin na Izala, ɗariƙa, Shi'a ko whatever dai da muke da su, da an rarraba, Ƙur'aniyun da an bayar, kuma mun san an yi wa'annan addu'o'i. Abu na gaba, za a rarraba abinciccika da wasu kayayyaki na taimako ga wasu santoci ko gidaje, irin gidajen marayu, gidajen gajiyayyu, gidajen kila marasa masu matsalar ƙwaƙwalwa da sauransu. Akwai kayayyakin abinci wanda this time around ma ina ga gwamnatin ita ta ɗauki nauyi kacokan wadda za ta ba da wa'annan kayayyaki domin a je a rarraba. To babbar ita ce ranar Lahadi, ita ce ranar 5 ga wata, da yake cika shekara 14 daidai da rasuwa. To bana shi Injiniya Muttaka Rabe Darma ya ƙara yin wani yunƙuri, sai ya zo da wani littafi wanda ina ga littafin an ce fejin shi ya kai kusan 300 da wani abu, wanda kawai yana ba da labari ne a ciki cewa shawarwari da kuma koyarwar da shi Malam Umar Musa 'Yar'adua ya yi masa a matsayin shi na yaron shi na siyasa, ɗan shi na siyasa, kusan zaman da suka yi shekara 23 a da suka rayu suna hidimomi irin na siyasa. Wannan littafi, babban abin sha'awa shine gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yadda ya rubuta muƙaddamar littafin, abinda ake ce ma foreword. A shi Malam Dikko Umar Radda ɗalibi ne na Malam Umar Musa 'Yar'adua. So ya ba da goyon bayan gwamnati 100% da haɗin kai. Jibin Allah kai mu ranar Lahadi, za a haɗa a Government House a Banquet Hall. Nan ne za a ƙaddamar da wannan littafi, za a yi addu'o'i, an gayyaci malamai daga wuri daban-daban, an gayyaci manyan mutane da 'yan uwa da abokan arziki da abokan siyasa waɗanda za su yi wasu tofa albarkacin bakinsu da bayanai kan rayuwa da abubuwan da mutanen yanzu ya kamata su koya su sani wanda ba sani ba game da shi marigayi shugaba Umar Musa 'Yar'adua. To wannan shine a taƙaice abin da ya sanya muka ce mu kira media mu gaya muku 'yan shirye-shiryen da ake na bana, kuma a yi amfani da wannan daman domin gayyata al'umma, musamman mutanen jihar Katsina masu albarka, wanda Allah ya ba dama yana iya zuwa ya halarci wannan taro da za a yi mai albarka insha Allah.